Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Halisa, kashi na 17. Tun da kama wannan bayanin, na ji kuma na yadda. Amma daga kai hashi, sati 5 kacal na baku gabatar min da wacce za ku aura. Ita kuma zan turo muku da kuɗi ku sama mata wani gidan haya. Eje ya ɗaga kai yana kallon ji bayan ya ji abin da abbansa ya ce. Sai kuma ya miƙe kamar zai tashi sama ya bar wajen. Shi dai ji ya kasa magana, don bai taɓa tsammanin jin hakan daga Abba ba. Jin Abba ya katse wayar, ya zuba ma screen ɗin ido. Ya ba su sati 5. Jiya fi minti 10 zaune a wajen kafin daga ƙarshe ya sauke ajiyar zuciya. Ya miƙe ya ɗau wayar sai ya shiga cikin gida. Washe gari Kalisa suka gama jarabawarsu na ƙarshe, kuma tana cikin matuƙar farin ciki, amma kuma da ta tuna wasu abubuwan, kawai sai yanayin ta ya canja. Suna zaune tare da Safiya a cikin makarantar. Ganin yanayinta da yadda ta sauya lokaci ɗaya, ta yi shiru. Safiya ta kalle ta ta ce, "Wai na ganki haka, Kalisa?" Kalisa ta ɗaga kai ta kalle ta, a hankali ta ce, "Ba da kuɗin jirgin komawa Najeriya, Sofi. Gaba ɗaya nauyin da na ɗora wa housemate ɗina ya yi yawa. Ba shi ya kawo ni ƙasar nan karatu ba. Bai san komai a game da ni ba. Don me zan ta ɗora masa nauyi har haka?" Safiya ta ce, "To ya zaki, Kalisa? Tunda ba ke kika roƙe sai ya miki ba. Ai kawai addu'a zaki masa, Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ne ya aiko shi cikin rayuwarki don ya taimaka miki. Ba gashi ba tare da Abdul ɗin bakin gama jarabawa ki lafiya ba?" Kalisa ta sauke idan ta, jin hawaye ya ciko mata. Safiya ta haɗe rai ta ce, "To me na kuka kuma?" Muryar ta na rawa ta ce, "Ni dai bana son ya ce zai sake kashe min kuɗi masu yawa in koma Najeriya. Gaba ɗaya duk ne ke ba daɗi." Safiya ta wani kalle ta, can ta ce, "Kya riɓe a ƙasar nan kuwa? Ke kina da hanyar komawa ne? Ko kuma aikato zaki nema a ƙasar ki tara kuɗin komawa Najeriya? In ba dai kuɗaɗen Abdul da ke account ɗinki zaki amfani da su ki biya kuɗin jirgin ba." Safiya na kaiwa nan ta ƙirƙire da dariya ta ce, "Ko ya kwashe in kuɗaɗen nasa ne?" Ita dai Kalisa ta shiru ta ƙi ce mata komai. Safiya ta yi dariyar ta mai isarta sannan ta ce, "Allah ba batun wasa ba, ya kwashe kuɗaɗen nasa ne?" Kalisa ta girgiza kai a hankali ta ce, "Suna nan." Safiya ta ce, "Miliyan nawa ne ma?" Kalisa ta sauke idan da ta ce, "Kusan miliyan 9 ne da 500,000." Safiya ta ce, "To kawai ki sayi tiket abinki, tunda da ya san ba uban wani gari ki a ƙasar ba. Zai baki kuɗin komawa Najeriya bayan shi ya kawo ki. In ni ce ki har shopping ma sai na yi na komawa Najeriya a cikin kuɗin wallahi. Ai ba zai san kin taɓa ba tunda ba shi ke ganin alert ba." Safiya na dariya ta ƙare maganar. Ita dai Kalisa bata tanka ta ba. Safiya ta ce, "Na ji kin yi shiru. Ko ba za ki taɓa ba? Wallahi yanzu na raka ki shopping mu fatattake kuɗin." Kalisa ta ce, "Ai ba nawa ba ne da zan fatattake su." Safiya ta kwashe da dariya ta ce, "To ai sai ki ta zama a ƙasar. Dama gulmace ya saka kika kawo maganar, ba wani abu ba. Dan na san je yake saka ran ya biya miki ticket." Kalisa dai kallon Safiya kawai take yi, ta kasa ce mata komai. Amma ita kaɗai ta san abin da take ji a zuciyarta. Safiya ta ce, "In kuma Umma ya musti magana to. Tun dai economic class ticket da zai siya mana ba zai ci ya gagare sa ba." Da sauri Kalisa ta ce, "A'a, zan yi amfani da kuɗin account ɗina." Safiya ta ce, "A to dai." Kalisa ta gaya mata haka ne kawai don ba ta son ta je ta maya musti magana. Je ne ya zo ɗaukansa a school ɗin kamar yadda ya saba. Sai da ya fara dropping ɗin Safiya sannan ya kama hanyar gida da Khalisat. Ɗazun ne ya ga Abba ya sako masa dala 10,000 wai na house rent ɗinta. Da ya gama AJ sai cewa yi ya masa transfer ɗin dala 5,000, shi ma ya riƙe 5,000 ɗin tunda ba su suka kawo ta ƙasar ba. Shi dai je bai tanka masa ba. Je da ke driving ya ɗan kalli Khalisat, jin shirin yayi yawa. Ya ga alamar ta yi nisa a tunanin da take. Sai ya sanin ya kula da idan ta yayi ja. A hankali ya ce, "Halisa." Juyawa ta kalle sa, tana ƙoƙarin ta ce ta kanta. Ta ɗan yi murmushi ta ce, "Na'am." Ya ce, "Lafiya kike kuwa?" Ta yaƙi ta ce, "Na gaji ne kawai." Je yi shiru. Bai sake ce mata komai ba, amma ya san ba gaskiya ta faɗa masa ba. A 'yan watannin da ya ita ya gama nazartar ta gaba ɗaya. Ya san ainihin da take cikin farin ciki ko akasin haka. Da kuma in gajiya ta yi. Wannan karin ya ga damuwa ne ƙarara a fuskarta. Ya dai ci gaba da driving ɗinsa har suka isa gida. Bayan ya yi parking ya juya yana kallanta, a hankali ya ce, "Me ke damun ki, Halisa?" Duk ƙoƙarinta na ganin ta nuna masa ba komai, hakan ya ci tara. Dan kawai ita ma gani ta kuka ya taho mata. Jiya jinginar da kansa da kujerar motar bai ce mata komai ba. Kwana 2 ya huta da kukanta, dan a san da ya dawo da ita gidan, rana ɗaɗɗe ne ba ta kuka, dan ma Safiya na taka mata birki, kuma ya ga tana ɗan jin maganar Safiya wani lokaci. Sai da ta yi kukanta mai isanta sannan ya ce, "Zo mu shiga ciki to." Ba musu ta buɗe motar ta sauka tana goge idanta, shi ma ya sauka. Yana gaba tana biye da shi suka shiga cikin gidan. Khalisat na kwance da yamma ta shiga Hisnul Muslim da ke wayar ji.
Sai ga kira ya shigo wayar. A hankali ta miƙe zaune, ta yi picking call ɗin, ta kai kunna ta yi shiru. Daga ɗaya ɓangaren ta ji ya ce, "Kin tashi?" Ta ce, "Mm." Ya ce, "Kin yi sallah?" Ta ce, "Na yi." Ya ce, "Okay, ko za ki ɗan zo mu je park?" Kalisa ta yi shiru, sai kuma a hankali ta ce, "Okay, na gode." Ya ce, "Ina jiran ki a falon downstairs." Ta ce, "Okay." Bayan kusan mintuna 15 Kalisa ta sako downstairs cikin shiri. Sosai kayan jikinta yi mata kyau, sai dai ta rame sosai. Shi kaɗai ne zaune a falon yana jiranta. Tunda suka haɗa ido ta sunkuyar da kanta. Ya miƙe ya jira har ta iso falon yana kallonta. A tare suka fita zuwa parking space ɗin gidan, ya buɗe mata motar. Ta ɗan kalle sa ta yi murmushi ta ce, "Na gode." Ya buɗe ido ya ce, "Babu godiya tsakaninmu." Bayan ta shiga ya kulle motar, sannan ya zagaya ya shiga driver seat. Ɗaya daga cikin parks ɗin da suka fi kowanne a cikin garin ya kai ta. Kuma ta ji daɗin zuwan park ɗin, gurin ya yi mata kyau, ya ƙayatar da ita. Ta ji ta cikin nishaɗi kamar ba ta da wani damuwa a lokacin. Jiya ya siya musu wraps da fresh lemonade. Wannan karan ba ta ji kunyar cin abinci a gabansa ba. Lokaci-lokaci yake daga kai ya kalle ta. Ita dai dinga kallon feral horses da ke park ɗin daga nesa. Can ta kalle sa ta ce, "Su ba a hawan su ne?" Ya murmushi ya girgiza mata kai ya ce, "Ba a hawa." Ta ce, "Kuma babu wanda yake kula da su?" Ya ce, "Kamar haka. Kawai su kaɗai suke rayuwarsu, ba wanda yake kula da su. Ko kina son kai ki inda zaki hau doki ne?" Yadda dariya ta girgiza masa kai kawai, ya ɗan kalle ta. Kana ganin ta kasan tana cikin farin ciki a lokacin. Ta kalli wraps ɗinsa da bai ƙarasa ci ba ta ce, "Ba ka cin naka?" Ya ce, "Za ki ci ne?" Ta yi murmushi ta ce, "A'a, na ƙoshi. Kawai na ga baka ci da yawa ba ne." Ya ce, "Na ci abinci ɗazu ne, a ƙoshe nake." Ta kalli lemonade ɗin gabansa ta ce, "To ni ɗauka?" Ya ce, "A ƙaro miki wani kenan?" Ta girgiza kai da sauri ta ce, "A'a fa. Kawai dai bana son a yi asararsa ne." Ya ɗauki sauran lemonade ɗin nasa ya ajiye mata a gabanta yana kallonta. Ta ɗau straw ɗin ta fara shan lemonade ɗin a hankali. Ɗauke ido ya daga kallonta, wai sai ya fara ringing, yana dubawa ya ga AJ ne yake kiransa. Ya picking ya kai kunne. Ita dai Kalisar kallonsa kawai take yi. Bayan wasu 'yan sakanni jiya ya ce, "Ni sai next week ina ga zan taho, ban gama abin da nake yi ba, kar kai weekend da ni." Ajiye yayi bayan AJ ya katse, ya kalli Kalisa ta ce, "Za ki jira har next week mu tafi Najeriya? Ko kuma za ki tafi kafin ni?" Kalisa ta yi shiru da fari, a hankali ta soke idan ta ce, "Yanda ka ce." Yana murmushi ya ce, "Ko za ki bi AJ? Shi yanzu yana shirin tafiya ne. Yanzu ma ticket zai yi booking." Ta ɗaga manyan idanunta ta kalle sa, sai kuma ta ce, "Shi ɗin da ya tsane ni zan bi sa?" Jiya dariya ya ce, "Ya za ki ce ya tsane ki, Halisa? Ya tsane ki shine ya je apartment ɗinki ya cece ki? Ke ce dai baki gane sa ba har yanzu. AJ mutumin kirki ne, yana da son girma ne kuma baya son reni. Kuma na fahimce shi domin wannan gadon mu ne. Kin ga ke ko gaishe sa ba ki yi." Tana wasa da straw ɗin lemon ɗin da ke gabanta, ta ce, "To ai na san ko na gaishe sa ba zai amsa ba, saboda na taɓa gaishe sa bai amsa min ba." Jiya da yi murmushi ya ce, "In kin ci gaba da gaishe sa ai zai amsa. Abokin ka fa ya tsane ni kawai shine, ya fi son ƙawata." "Wa ya gaya miki abokina ne?" "AJ cousin brother ɗina ne, Halisa." Kalisa ta daga kai ta kalle ta ce, "Da gaske?" Yi murmushi ya ce, "Ba ma kama ne?" Kalisa ta buɗe hannu ta ce, "Ni ban wani san yadda fuskarsa yake ba ai, ban taɓa kallonsa sosai ba." Jiya dariya, a hankali ya ce, "To cousin brother ɗina ne. Babansa ƙanin babana ne." Kalisa ta ce, "To amma dai ka girme sa ko?" Jiya na murmushi ya ce, "Ko ɗaya. Wata 3 ne kawai tsakaninmu. Nan da 'yan watanni za mu cika shekara 34." Kalisa ta ce, "Shi ne ce ya haife ni?" Jiya bai san sanda ya dariya ba sosai, sai kuma ce, "Zolaya ki fa yake yi. Amma ke shekara ki nawa?" Ta sauke idan ta ƙasa kamar ba za ta ce komai ba, sai kuma a hankali ta ce, "Shekara ta 20." Jiya ware ido ya ce, "Wow. Ki ce har yanzu jariri ya ce ke, Halisa." Ta wani kalle sa, yana murmushi ya ce, "To yayin AJ mace ne kuma an masa auren wuri, ya isa ya haife ki." Yana dariya ya kare maganar. Kalisa da ta ki cewa komai. Still tana wasa da straw ɗin gabanta. A hankali jiya ya ce, "Ko kin ji haushi ne?" Ta daga kai ta kalle sa, sai kuma ta yi murmushi ta girgiza masa kai. Tana ci gaba da kallon sa. Jiya kwantar da murya ya ce, "Baki fahimci AJ ba ne, yana da kirki sosai, kuma yana da tausayi. Kawai dai baya son shirme ne kuma baya son raini. Sannan magana ta gaskiya yana da girman kai na sani. Amma hakan bai saka ya zama mutumin banza ba. Kuma da kin san wane ne shi, zaki san yana ma da sauƙin kai." Kalisa ta ƙarasa shan lemonade ɗin gabanta, ta ki ce mu je komai. Jiya kalli agogon hannunsa ya ce, "Mu ɗan je mu hau doki kafin dare yayi." Kalisa ta zaro ido ta ce, "A'a, ni dai ba zan hau doki ba." Yana murmushi ya ce, "To mu je dai."
Shi ya fara tashi, sannan ita ma ta miƙe suna tafiya a tare. Satan kallonsa da suka haɗa ido, ya ciro wayarsa ya ce, "Mu ɗan ɗauki hoto mu da a wannan kyakkyawan gurin." A hankali ta ce, "Okay." Tana tsaye kusa da shi ya musu hoton da wayarsa. Yana kallon hoton da ya musu ya taɓa hancinsa ya ce, "Ya na hancin ki ya fi nawa tsayi? Ya na kamar kin fi ni kyau?" Duk lokaci ɗaya jero mata tambayar yana sake kallon hoton da kyau. Ita dai Kalisa ta yi murmushi ta ce, "Da wasa kake yi?" Jiya dariya ya ce, "Da gaske fa, Halisa." Wata Afirka ce ta zo wucewa, ya mika mata wayar sai ya ce ta musu hoto da Allah. Yarinyar ta amshi wayar za ta musu hoton. Yadda Kalisa ta ji ta kamar a takura tsayuwar da ta yi kusa da shi, shi ma dai kamar hakan ne. Saboda ya ɗan bar tazara a tsakaninsu. Yarinyar ta musu hotunan masu kyau kuwa. Ita kanta yarinyar sai kallon hoton take yi kafin ta miƙa ma wayarsa. Tana kallon Kalisa cike da yabawa. Tana murmushi ta ce, "Gaskiya kina da kyau." Kalisa ta soke idan ta ce, "Na gode." Yarinyar ta ɗaga masa hannu ta bar wajen. Bayan jiya ya yi mata godiya, kallo ɗaya ma wayar ya mayar da hotunan cikin aljihunsa. Ya ce, "Mu je mu hau dokin, housemate." Wani park ɗin ya kai su daban da ake hawa doki. Duk yanda da Kalisa ta hau dokin bayan ya biya musu kuɗi, ta ƙi. Wai ita bata iya ba, tsoro take ji. Daga ƙarshe ta marere ce ta ce, "Ni dai kawai ka bani wayar ka in dinga maka bidiyo, sai kai ka je ka hau." Yayi murmushi kawai ya miƙa mata wayarsa, ya ce, "To, ai shikenan." Yanayin yadda yake sarrafa dokin ya matuƙar ƙayatar da Halisa. Kamar irin dama ya saba ɗin nan ne. Sai murmushi take yi masa. Mutanen wajen ma suna ta kallon sa. Kafe shi da kallo Kalisa ta yi, tana yi tana masa bidiyon. Sai bakwai suka bar wajen. Tana kallon kafin su shiga mota ta ce, "Ai na ka koya hawan doki haka?" Yi dariya ya ce, "A gida mana." Tana murmushi ta ce, "To ka taɓa zuwa nan ne?" Ji ya ce, "Cap, ai nan wajen zuwan eje ne. Kawai dai kwanan nan ne muka daina zuwa." Kalisa ta yi shiru bata ce komai ba. Sai dai fara biya wa African restaurant ya siya mata abinci. Ganin leda ɗaya ya miƙa mata ya ce, "Wannan naki ne." Ta ce, "Kai fa?" Ya ce, "No. Ti kawai zan sha da biredi." A hankali ta ce, "Okay, na gode." Bayan sun isa gida ya yi parking, ta juya tana kallon sa a hankali ta ce, "Thank you so much. Allah ya saka maka da alkhairi. Na ji daɗi, na gode sosai." Ba tare da ya kalle ta bai ce, "Amma na ce ki daina min godiya ko, housemate?" Ta shiru, ya buɗe mota ya sauka, sannan ita ma ta sauka. Yana gaba tana biye da shi ya saka shiga gidan. AJ na zaune a falo yana shan fruit salad yana kallon ƙwallo. Ya juya ya kalle ta, dan shi bai ma san bata gidan ba. Suna da ido, abin da ya ce mata ɗazu ya faɗo mata. Ta sunkuyar da kai, kamar munafuka ta ce, "Good evening." AJ ya gyara zama yana kallon ta ce, "Kin saba gaishe ni ne zaki ce min wani good evening?" Kalisa ta dan kalle Jay da ya karasa cikin falon. Jay ya ce, "Good night, Halisa. Idan kina buƙatar wani abu ya kira layi na." A hankali ta ce, "Thank you." Daga haka ta wuce sama. Jay na kallon AJ ya ce, "Ba dan na mata magana ba kana tunanin za ta gaishe ka ne dama? Ni ne nan na saka ta. Sai me kuma in baka amsa ba?" AJ ya ce, "Zama na take a gidan da za ta gaishe ni?" Jay da yake tanka masa. Kalisa na zaune a gefen gado tana kallon Jay da ke kulle mata akwatin tunanta. Yana ɗagowa ta juya a hankali tana kallon wundan da ke ɗakin. Ya ɗau boxes ɗin guda biyu ya ce, "Bari in kai miki su cikin mota." Daga haka ya fita daga ɗakin. Ta jinginar da kanta jikin gadon ɗakin har ya dawo. Yana kallon ta ya ce, "Da fatan baki manta komai ba, Halisa." Ta gyaɗa masa kai ya ce, "Okay, kin san me? In dai muka fita kika haɗu da AJ, ki masa godiya, ki ce masa za ki tafi." Da murmushi a fuskar sa ya ƙare magana yana kallon ta. Ta soke idan ta tana wasa da in yatsunta. A hankali ta ce, "Okay." Ya ce, "Good girl. Mu tafi." Miƙewa ta bi bayansa. Ina riƙe da ƙaramin handbag ɗinta suna tafiya a hankali. Suna fitowa hanyar babban corridor ɗin sama, sai ga AJ ya taho daga falon da ke nan sama. Jiya ya kalli kayan jikinsa gani iri ɗaya suka saka, kuma tun safe ba wai sun haɗu ba ne, kawai coincidence ne. Tunda AJ ya kalle so ɗaya ya ci gaba da tafiyarsa. Kalisa ta ɗan kalli Jay, ya gyaɗa mata kai sannan ya nufi stairs. Ita dai tana tsaye tana jira har AJ ya iso kusa da inda take. Sannan ta sauke idonta a hankali ta ce, "Good morning. Daman ina son ne maka godiya ne ga abubuwan da kai min. Yau zan tafi, na gode, Allah ya saka da alkhairi." Ba tare da ya kalle ta bai ce, "Jiri zaki ma godiya, ni me na miki?" Ta bisa da kallo har ya fara sauka daga downstairs. Sai bayan da ya sauka sannan ta taɓe baki ta bayansa tana tafiya a hankali. Falo ta tarar da Jay zaune yana jiranta. Jay bi AJ da kallo ya ce, "Flight ɗin naka na gobe ne amma." AJ ya ce, "Yanzu zan tafi airport." Jay ya ce, "Okay. Za ka jira in dropping ɗin housemate ɗina sai in dawo kai ka airport ɗin?" AJ ya ce, "A'a, kar ka damu." Daga haka ya fita daga falon tare da ɗaya daga ma'aikatan gidan, wanda da alama shi zai dropping ɗinsa a airport ɗin. Jay ya ɗaga kai ya kalli Khalisat.
Ya lura tun da gari ya waye jikinta yake a sanyaye, yana kallon ta ya ce, "Are you okay, Halisa?" Dan murmushi ta ce, "Sure." Ya ce, "Kin gaya ma ƙawarki yau za ki tafi?" Kalisa ta gyaɗa masa kai ta ce, "Na gaya mata." Ya ce, "Okay. Ita yaushe za ta tafi?" Kalisa ta ce, "Yayanta ya ce ta bari ranar Lahadi." Jiya ya ce, "Kin tabbata baki mance komai ba kuwa a sama?" Ta gyaɗa masa kai. Ya ce, "Je ki sake dubawa, housemate." Bata masa musu ba, ta juya za ta koma sama. Ya ce, "To ki ajiye jakar taki mana." Ta dawo ta ajiye jakarta akan kujera, sannan ta wuce sama. Miƙewa jiya ya tafi gun jakar, ya ɗauka ya buɗe, sannan ya ciro $1,000 a aljihunsa ya saka mata a jakar. Sannan ya ciro $1,000 a aljihunsa ya saka mata a jakar, ya kulle, ya mayar ya ajiye mata, ya koma ya zauna. Ba ɗau lokaci ba Kalisa ta dawo downstairs, ta ce, "Ban manta komai ba." Ya ce, "Good." Miƙewa ya bayan ya ji fita mota AJ, dan dama jira yake ya ji sun fita daga gidan. Yana kallon ta ya ce, "Mu je. Jirgin ki sauran awa 1 ya tashi insha Allah." Kalisa ta gyaɗa masa kai ta ɗau handbag ɗinta. Tana biye da shi suka fita daga falon gidan. Har gari ya fara duhu, suna shiga motarsa, ta miƙa masa wayarsa da ke hannunta kar ta manta. A hankali ta ce, "Na gode sosai." Ya amshi wayar, sannan ya ɗauko pin a motar, ya cire SIM card ɗin cikin wayar. Sannan ya mayar mata, ya ce, "Ticket ɗinki yana kan wayar. In kin koma Najeriya sai ki swapping. In kuma ba kya son wayar, sai in saka a kai miki sabo a Najeriya." Ta yi murmushin ƙarfin hali ta ce, "Saboda me zan ce ba na so? Na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi." Ya ce, "To ai na san ku mata da son sabon abu." Ta girgiza masa kai kawai tana murmushi, bata ce komai ba. A haka suka bar gidan suka ɗau hanyar airport da tunani iri-iri a ran Khalisat. Ko baccin kirki ba ta yi ba daren jiya, ga wani daren. Ko me za ta je ta tara a Najeriya sai Allah. Yanzu ne ta fara fahimta abin da take shirin tunkara. Bayan sun isa airport, jiya juya kalle ta ce, "Ai za ki iya komai, ba sai na shiga ciki ba ko?" Ta gyaɗa masa kai. Da kyar ta yi ƙarfin halin cewa, "Na gode sosai, housemate, Allah ya saka da alkhairi da abubuwan da kama." Kasa ci gaba ta yi saboda hawayen da ya fara sauka a idanta. Ta rasa ta yadda za ta gode masa. Gani take kamar kalmomin bakinta sun yi kaɗan. Shi dai je kallon ta kawai yake cike da mamaki. Can ya ce, "Come on, Halisa. To menene abin kuka?" Ta kasa ba su amsa, ta rufe fuskar ta gyalanta tana kuka a hankali. Jiya kwantar da murya ya ce, "Please ki daina wannan kuka. Inda na san abin da zaki kenan, da lift kawai zan yi miki oda ya kawo ki airport din. Daina kukan." Tai tana goge hawayen da yake tsaya mata tana kallon sa. Ya buɗe motar ya sauka, ta bisa da ido. Ta ga luggage ɗinta da ke boot zai ɗauko. A hankali ta buɗe side ɗin da ta sauka daga motar, tana bin sa da kallo. Ɗaya daga porters ɗin da ke wajen ya ba luggage ɗin nata, ya shiga mata da shi ciki. Ya haɗa masa da tip ɗinsa. Ita dai Khalisat kallonsa take yi, ya juya ya dawo kusa da ita ya ce, "Alright, Allah ya kiyaye, Halisa. Idan kin yi replacing SIM card ɗinki, sai ki min magana ta WhatsApp. Ki gaishe min da kowa da kowa na gida." Ta sauke idanta a hankali ta ce, "Zan yi missing ɗinka." Sai bayan da ta faɗa hakan ita kanta ta fahimci abin da ta faɗa. Sai kuma ta kasa ɗago kanta. Ya ɗan yi murmushi ya ce, "Ni ma zan yi missing ɗinki, housemate. Insha Allah, next week ni ma ina Najeriya." Bata iya ta kalle sa ba, ta juya a hankali ta porter ɗin da ya wuce da luggage ɗinta zuwa check-in counter domin ta karɓi boarding pass. Kasancewa business class ticket ya siya mata, ya saka babu wani dogon tsaye-tsaye. Daga ƙarshe ta nufi waiting lounge, dan nan da mintuna 15 za su fara boarding jirgi. Tunda ta shiga lounge ɗin take kallon wanda ta gani zaune da mamaki. Ta kalli boarding pass ɗinta, sannan ta kalli na hannunsa, ta ga iri ɗaya. Wayarsa kawai yake dannawa. Ganin bai ganta ba, ta juya a hankali ta koma wani wajen daban. Ta zauna ta inda ma ba zai ganta ba. Ba ta sake wagen inda yake ba. Iya drink kawai ta amsa a lounge ɗin. Ba kamar wasu da ke cin abinci duk a cikin kuɗinsu ba. Gaba ɗaya ta nemi ɗanɗanon bakinta ta rasa saboda damuwa. Da ta tuna inda za ta, sai ta ji wani juya mata kanta yake yi kamar ba ta da lafiya. Ta saka wannan ta kwance wancan. Har daga ƙarshe aka fara boarding ɗin jirgi. Sai da Kalisa ta jira AJ ya fara tafiya, sannan ta miƙe ta bayansa tana tafiya a hankali. Har seat ɗinta. Wata flight attendant ce ke welcoming ɗinta, da fara'a ta kai ta. Har ido Kalisa ta yi da AJ da yake zaune a kusa da seat ɗin da take. Ta sunkuyar da kanta ta zauna a seat ɗinta, tana mayar da amenity kit ɗin da aka ajiye mata a gefe. AJ ya kasa daina kallonta, fuskarsa babu yabo babu fallasa. Ba zai iya bayyana me yake ji a kanta ba a wannan lokacin, don bai taɓa ganin wanda ya gama rena masa wayo a duniyan nan kamar Jay ba. Jiya wajen ƙarfe 12 dare ya farka ya gansa yana duba masa waya. Ashe ticket ɗin da ya siya yake dubawa. Ji yake kamar ya sauka daga jirgin a wannan lokacin. Bayan wani ɗan lokaci kawai ya ɗauke kai, yana ƙara gyara barrier ɗin da zai sa ko hango ta ba zai dinga yi ba. Ita ma Khalisat ko da kuskure bata sake kallon direction ɗinsa ba. A haka jirgi ya tashi. Khalisat bata taɓa jin juwa ba tunda ta fara tafiya a jirgi.
Amma yau ko dan saboda pressure ɗin da ta saka maranta ne, kawai sai ta ji kamar za ta yi amai tun da jirgin ya ɗaga. Ta cire seat belt ɗinta da sauri, ta miƙe ta nufi ban ɗakin jirgin da ɗan gudu-gudu. Shi dai bi ta da kallo. Flight attendant ɗin da ta kawo mata hot towel kafin tashin jirgin ne, ta bayan ta tana tambayar ta lafiya. Kalisa ta gyaɗa mata kai kawai bayan ta fito daga ban ɗakin. AJ ya bi ta da kallo har ta koma seat ɗinta ta zauna, sannan ya taɓe baki. Flight attendant ɗin ta duka kusa da ita, tana tambayar ta ko tana buƙatar wani abu ne. Kalisa ta girgiza kai tana murmushin ƙarfin hali, ta ce, "Na gode, lafiya nake." Matar ta sake tafiya. Sai ga ta ta dawo da ruwa da orange drink, sai kuma wani drink daban. Ta a glass daban-daban akan tire ɗaya. Ta duka tana miƙa ma Kalisa, ta ɗauki wanda take so. Glass ɗin ruwa kawai Kalisa ta ɗauka, ta mata godiya. Sannan ta sanar mata ba za ta ci abinci ba har su sauka, don ma kar matar ta sake dawo mata. Gani take tana cin abu za ta yi aman da bata yi ba ɗazu. Gyara kujerar ta yi, ta kwanta ta lullaba da blanket ɗin da ake badawa a jirgin ga fasinjojin business class. Nan da nan bacci ya ɗauke ta. Da za su sauka a Turkey wajen ƙarfe 4 asuba, sai da wata flight attendant daban ta zo ta tashe ta, ta sanar mata jirgi zai sauka. Kalisa ta miƙe zaune da kyar don ciwo kanta yake mata. Ta ƙara ɗaure seat belt ɗinta. Bayan sun sauka Istanbul, ta bi AJ da kallo har sai da ta daina hango sa. Sannan ta miƙe ta ɗau handbag ɗinta da waya. Ta bi bayansa da kyar ta bi amenity kit ɗin. Jiran awa 2 za su yi a waiting lounge ɗin business class na airport ɗin kafin a canza musu jirgin da zai kai su Najeriya. Ta riga AJ shigowa lounge ɗin, ila masallaci ya tafi. Ita ma tana ganin lokacin sallan asuba yayi ta tafi, sannan ta dawo ta zauna a business lounge ɗin. Bayan kusan mintuna 15 sai gashi ya shigo. Ba nisa da ita ba ya zauna da ruwan gora a hannunsa. Ita dai ta jinginar da kanta jikin kujerar da take zaune, ta ɗora handbag ɗinta a ƙafarta. Zazzafin ciwon kai take fama da shi a lokacin. Bayan kusan mintuna 30 tana zaune, wani ɗan Najeriya ya dawo kusa da ita ya zauna. Wanda shi ma daga nan Turkey zai je Najeriya a business class. Kuma jirgin su ɗaya, kamar yadda ta ga ticket irin wanda ta amsa bayan sun sauka a Istanbul ɗin a hannunsa shi ma. Yana kallon ta yi mata sallama cikin nutsuwa. Ta ɗan kalle sa sannan ta amsa, ya ce, "Kamar daga Amerika kike ko?" Ta ce, "Um." Yana kallon flight ticket ɗinta ya ce, "Oops. Sunanki ɗaya da mahaifiyata. Zan iya kiranki da Jidda maimakon na kira ainihin sunanki?" Kalisa da ke sauraron sa ba tare ta kalle shi ba ta ce, "Okay." Yana murmushi ya ce, "Alright. Ke kaɗai ke tafiya Jidda?" Ta girgiza kai ta ce, "A'a." Ya buɗe ido ya ce, "Oh, ke da waye?" Ta kalli direction ɗin AJ. Shi ma mutumin ya kalle sa, suka haɗa ido don kallon sa kawai AJ yake yi. Yana jin hirar da suke yi. Mutumin na murmushi ya tashi ya je ya gaisa da AJ, sannan ya koma ya zauna. Shikenan Kalisa ta samu lafiya. Dan bai sake ce mata komai ba, kawai dan da wayarsa yake ta yi. Tunda shi dai bai san kowa ya AJ a gunta ba. Daga ƙarshe ma ya tashi ya bar wajen. Bayan wani lokaci aka fara boarding ɗin jirgin da zai kai su Lagos, Nigeria daga Istanbul. Usman ya juya ya kalli Khalisat da ta miƙe, tana riƙe da handbag ɗinta. Har AJ ya wuce su, sai kuma ya tsaya amma bai juyo ba. Ita dai tana tafiya a hankali har ta isa inda yake tsaye. Sannan ya ci gaba da tafiya tana biye da shi. Har jirgi ya tashi, Usman da ke zaune ba nisa da Khalisat ba, amma kusa da AJ, bai ce mata komai ba. Wannan karan ma dai bacci kawai ta har zuwa Najeriya. Karfe 4 saura suka sauka a Najeriya, washe gari Friday. Ita dai Khalisat tunda ta ganta a Lagos bayan ta gama da custom da immigration, ta fara tunanin kuma yadda za ta yi. To ko dai kawai ta tafi gidan Aunty Farida tunda a nan Lagos take. To ko ta ce za ta je ba ta da SIM ɗin da za ta kira ta, dan ba gane unguwan za ta yi ba. Kuma ba ta da lambar ta akai. Balle ko waya ne ta ara ta kira ta a airport ɗin. Sai kuma ta yi tunanin kiran ummanta tunda tana da lambar ta akai. Sai ta ce ta turo mata lambar Aunty Farida. Mun wata mata wacce ta ga kamar Bahaushiya ce ta nufa, ta gaishe ta sannan ta ce, "Dan Allah in toye ki zaki ara min in dan yi kira. Nawa ba caji." Matar ta fara kallon ta daga sama har ƙasa, sai kuma ta buɗe handbag ɗinta ta ciro wayar ta ta miƙa mata. Kalisa ta amsa ta ce, "Nagode." Dialing namba Umma ta kira ta ji a kashe. Sosai jikinta ya sanyi, ta kira har sau uku da ana ce mata a kashe. A hankali ta zame waya a kunnenta, ta miƙa wa matar ta ce, "Nagode, wayan ma a kashe yake." Sai da matar ta yi dialing wayar ta tabbatar eh a kashe ɗin yake. Kana ganin matar ka san ba a saranta ta bata wayar ba. Kalisan na jin trolley ɗinta a hankali ta fito daga cikin airport ɗin, tana tunanin yadda za ta yi. Ko dai kawai ta tafi tashan da za ta samu mota zuwa Kano tunda da kuɗi a cikin account ɗinta. Wani mutumin ne ta ga ya nufo ta, ya gaishe ta da ladabi yana mata barka da zuwa. Sannan ya nuna mata mota ya ce, "Ke muke jira ki fito dama." Tsayawa ta tana kallon mutumin cike da mamaki, can ta kalli motar. Shi ko har ya amshi akwatinanta ya yi boot ɗin mota da su. Sannan ya dawo ya buɗe mata back seat.
Za ta yi magana sai ta hango AJ zaune a gaban motar. Ta ɗan yi jim, sai kuma ta fasa cewa komai. Ta tafi ta shiga motar. Hotel direban ya kai su, kasancewa jirgin da zai je Kano daga Lagos sai ƙarfe 7 na magariba zai tashi. Ɗakin da aka biya mata na downstairs, shi kuma AJ sama ta ga ya tafi. Duk tsawon wannan lokacin bai ce mata komai ba, ita dai tana son ce masa ta gode, amma bai ba space ɗin hakan ba. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a jibi Juma'a da yadda Allah, inda zan kamo kashi na 18. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.